أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلي محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku na musamman a cikin waɗannan kwanuka na Ashura, wato shiri mai taken Matasan Ashura, wanda kamar da kuka sani a wannan shiri ɗin mukan yi ƙoƙari domin tattaunawa tare da matasan namu domin ya zamto mun ƙara juna akan abin da yake da alaƙa da wannan waƙi'a ɗin, tare da fito da wasu darussa da suke cikin waƙi'a ɗin da ɗaukan izina kuma daga waɗanda suka yi aika-aika daga a cikin wannan waƙi'a ɗin, domin wannan ne zai sanya ya zamo ya sai ta hanyar mu, domin ya zamto mun zaɓi hanya wanda zai kai mu ga rabauta ranar gobe kiyama. Kamar yadda kuka sani, a cikin zaure ɗin a koda yaushe al'adansa mukan kawo ko mukan kasance tare da matasan wanda muke shiri ɗin da su, wanda za mu je gare su domin su gabatar da kawukansu gare ku kafin shiga cikin shiri ɗin. To, bismillah ku.
Sunana Ali Murtada.
Ali Murtada.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Muhammad Sadiq.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Haidar Mustapha.
Aliyu Haidar Mustapha. To, barkanku da zuwa, tare da taya ku ƙarin taya ku kwanuka juyayi na waɗannan kwanuka, kwanuka na shahada, kwanuka na juyayi na kisan gilla da aka yi ma Al'imam Hussein alaihi salam da wasu daga cikin iyalan gidan manzon Allah da kuma sahabbansa na gargaru. Kamar yadda muka faro shiri na baya-bayan nan, muna magana akan abin da yake da alaƙa da sifofi na sahabbai kuma mataimaka Al'imam Hussein alaihi salam, ko? Wanda muka ce za mu ɗauki mutum ɗaya mu faɗo wasu sifofin shi wanda kuma ya yi tarayya da sauran sahabbai ɗin na Al'imam Hussein a cikin waɗannan sifofin. Haka ne?
Eh.
Yawwa, mun ce me yasa muke son mu ciro waɗannan sifofi ɗin da waɗannan halayya ɗin da ɗabi'u da suke da shi?
Saboda imanin mu ya yi yawa ga Allah.
Eh, saboda ya zamo mun yi koyi da su. Ko?
Eh.
Saboda wannan koyin ne zai sanya mu mu kasance tare da su, ko? Kamar yadda muke cewa mun yi fatan mu kasance tare da su, muka ce to hanyar da za mu kasance tare da su, Allah ya tashe mu tare da su, shine ya zamo mun yi aiki irin nasu. Don haka muna da buƙatuwar mu san wasu irin ɗabi'u ne suke da shi, wasu irin hali ne suke da shi, yaya ɗabi'unsu suke, ya halayensu suke. Wannan ne zai ba mu damar mu yi mene? Mu ɗauki hanyar su har ya kai ga a ranar gobe kiyama mun tashi a tutansu, ko? Wanda kullum muke fata, fatan mu kenan, ko? Haka ne?
Eh, hakan.
To, mun faɗi siffofi guda biyu a baya, ko?
Eh.
Daga cikin siffofin Al'Abbas, ko?
Eh.
Ko mu ce siffofin sahabban Al'imam Hussein, ko?
Eh.
Wanda muka ce tunda muna son mu yi koyi da su ne, muna buƙatar mu san siffofinsu, mu san halayensu, mu san ɗabi'unsu, ko? Wa zai gaya mana waɗannan halaye da ɗabi'u da siffofi ɗin?
Wannan guda biyu, na farko shine imaninsu yana da ƙarfi.
Yawwa, to mun faɗi sifofi. Sadiq zai gaya mana wasu sifofi muka faɗi? In bai faɗi ba, yana nuna cewa ba ma zai aikata abin da bai ma ji abin da muka ji ba, kuma ba zai aikata ba, tunda sai ka ji ka kiyaye ne za ka aikata, ko? Haka ne?
Eh.
To, a gaya mana mu ji wani sifofi ne.
Sifofin na farko shine mai ƙarfin basira.
Mai kaifin basira, madalla. Muka ce mai kaifin, mutane ne masu kaifin basira.
Sifofi
Bayan Al'abbas, su ma sauran suna da mene? Kaifin basira, ko?
Eh.
Yawwa, to na biyu?
Shine na biyu kuma shine mai ƙarfin imani.
Mai ƙarfin imani. Muka ce imani hawa-hawa ne, akwai na ƙasa, akwai matsakaici, akwai ƙololuwa. Shine Al'imamu Sadiq ya ce mana ƙololuwa masu imani mai yawa.
Al-Abbas yana ɗaya daga cikinsu ko?
Eh.
Yawwa. Sai wanne kuma? Sai wane? Wani ya bamu amsan na gaba. Mun faɗi wata sifa ɗin banda wannan ko?
Sai kuma siffa na kuɗi. Misali idan aka ba kuɗi, misali irin su Yazidawa, aka ba su kuɗi su zo su kashe Imam Hussein, wanda imanin shi yana da ƙarfi ba zai aikata wannan abun ba, amma wanda imanin shi bai aslan
Bai da ƙarfi, mai raunin imani, yawwa, shine muka ce ɗa'a ga Allah, ya kasance mutum ne mai ɗa'a ga Allah da manzansa. Shi wannan shi ma mun kawo shi a babin misali ne. Muka ce misali idan da zai zamo abin da kake so shine muka kawo kuɗi, muka ce misali kuɗi ko? Kowa yana son kuɗi ko? Saboda rayuwan shi ya zamo ya samu sauƙi a wurin wasu abubuwa ko? Zai taimaka mishi hatta bin Allah ma kana buƙatan kuɗi a wasu abubuwan ko? Don kai ma Allah da'a. Shine muka ce to a lokacin da wannan abin da kake so ya ci karo da abin da Allah yake so, wanne za mu yi? Za mu yi abin da muke so ko abin da Allah yake so?
Abin da Allah yake so.
Abin da Allah yake so. Muka ce sai mu fifita abin da Allah yake so, mu haƙura da abin da muke so, saboda zai cutar da mu ne a ƙarshe, ko mun sani ko ba mu sani ba ko? Shine muka kawo mutane misali Yazida, muka ce wasu an ba su kuɗi suka zo suka yi abin da suka yi ko? Muka ce su ba su kasance masu ɗa'a ga Allah ba. Sabida me? Sabida lokacin da abin da suke so ya yi karo da abin da Allah yake so, sai suka fifita wanda Allah yake so ko wanda Allah bai so?
Wanda Allah bai so.
Wanda Allah bai so. Sai muka ce don haka su ba masu da'a ne ga Allah ba, amma su sahabban al-Imam Hussein masu da'a ne ga wa?
Ga Allah.
Ga Allah. Haka ne ko? Wannan sifa na biyu kenan da muka faɗi ko? Ko na uku?
Na uku.
To na uku. To menene sifa na huɗu? Ko ba mu faɗi ba? Ba mu faɗi ba ko?
Ba faɗi.
Ha? Ba mu faɗi na huɗu ba? To bari mu faɗi na huɗu ɗin. Mun yi ishara da waɗannan, muka ce Al-Abbas yana da wannan sifa ɗin, ya bayyana waɗannan sifofi a gare shi, amma ba kawai muna magana kan Al-Abbas ba ne. In ka ɗauki dukkanin sahabban Al-Imam Hussein ka ije su akan ma'auni, za ka same su da waɗannan siffofi ɗin ko? Ko ba haka ba?
Hakan.
In ka ɗauki kamar Muslim ibn Aqil, ka ɗauki kamar Suhani ibn Urwa, ka ɗauki duk sauran za ka gansu su ma menene suna da waɗannan sifofi ɗin ko?
Eh.
Ko ba haka ba? To wannan kenan. Za mu ƙara wata siffa ɗin dangane da wanda ta bayyana ita kuma ta yi sosai shi ma a wurin wane? A wurin Al-Abbas da sauran sahabban Al-Imam Al-Husaini alaihi salam. Shine siffa na sadaukarwa. Mun san sadaukarwa?
A'a.
Ba mu san sadaukarwa ba ko? To za mu ɗan yi bayani, in ya so sai mu ƙarin bayani akan menene sadaukarwa. Shine abin da kake da shi ya zamo ka iya mene, bai riƙe ka kana jin cewa ba za ka iya bayar da shi ba ko?
Eh.
Kuɗi ne kake da shi, ba ka zamo marowaci ba ko?
Eh.
Lokacin da wani ke da buƙata za ka mene? Za ka ba shi ko?
Eh.
Kila ma ta zamo ma wannan kuɗin kai ma baka da shi da yawa fa ko?
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma za ka ba shi. Menene wannan abin da ka yi, aikin nan da ka yi, baka da shi da yawa, kai ma kana da buƙatan shi, amma sai ka ba wani. Wannan shine mene?
Sadaukarwa.
Sadaukarwa. Wannan ɓangaren kuɗi kenan ko?
Eh.
Yana da ƙila sauƙi, duk da shi ma ba sauƙi ke da shi ba sosai ko? Kila an baka ɗan kuɗi, in an tashi ka je makaranta, an ɗan tashi tara ka sai wani abu, sai ka ga wani kuma wanda ya fi ka buƙata. Kila wani lokacin ai ba mu iya badawa ko? Yana da wahala ko?
Eh.
To kaga muna da ƙarancin sadaukarwa kenan. In sadaukarwar mu ya kai inda ya kai, za mu iya ba da fiye da haka, za mu iya ba da wannan ɗin ko?
Eh.
Ko kuma mu ɗan raba, mu ɗauki kashi ɗaya shi mu bashi kashi biyu, ko mu ɗauki kashi biyu mu bashi ɗaya, daidai da dai. Shi ma sadaukarwa kamar yadda muka yi maganan imani muka ce hawa hawa ne ko?
Eh.
Sadaukarwa shi ma wani iri ne?
Hawa hawa ne.
Hawa hawa ne ko?
Eh.
Ko ba haka ba?
Hakan ne.
Wani lokacin kuɗi ne, wani lokacin rai ne. Misali mahaifin Al-Abbas da su Imamul Hussein alaihi salam, Ya yi sadaukarwa? Wa zai ba mu misalin sadaukarwan da Imam Ali ya yi? Wa ya sani?
Sadaukarwa na Imam Ali.
Bari mu dawo, muka dawo sai kai ba mu bayani, sai a ba mu misali wani irin sadaukarwa ne Al'imamu Ali alaihi salam ya yi, wanda hatta wasu ayoyin Alkur'ani sun zo sun yi ishara ga irin wannan, suna nan a cikin Alkur'ani da yawa. Don haka za mu je hutu, muka dawo sai ya zamo an gaya mana su. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo zai zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Da fata a ci gaba da kasancewa a tare da mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu din, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke ƙoƙarin fito da wasu darussa da suke da alaƙa da Ashura ɗin, domin ɗaukan wannan darussa da sanya su a cikin rayuwarmu domin amfanar rayuwar a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Kafin tafiya muna magana akan ɗaya daga cikin sifofi na sahabban al'imam al-Husaini alaihi salam, wanda kuma muke maganan wannan sifa ɗin. Muka ce wace sifa ce? Wace sifa muke magana daga cikin sifofi wanda muka ce Al-Abbas yana da shi, sauran sahabbai na al'imam al-Husaini alaihi salam suna da shi?
Sadaukarwa.
Sadaukarwa ko?
Eh.
Yawwa, mun tambaya muka ce in muka dawo za mu tambaya wani irin sadaukarwa ne wannan mahaifi na al'imam al-Husaini alaihi salam da kuma Al-Abbas ya zamo sun yi a cikin rayuwansu. Aka ce za muka ce za a ba mu misali ko? Wani sadaukarwa ne?
Idan ana cewa sadaukarwa na Imam Ali, ya yi sadaukarwa da yawa. Na farko shine ranar da aka zo za a kashe Annabi. Annabi a wannan daren bai kwanta ba. Maimakon shi Imam Ali ne ya zo ya kwanta. Shi kuma Annabi din ya yi Eh.
Ya yi hijira. Yawwa, sadaukarwa da ya fi bayyana shine wanda al'imamu Ali alaihi salam ya tsayi da shi a lokacin da ƙabilun Larabawa suka haɗu akan cewa za su zo su kashe manzan Allah, shi kenan kowa ya huta ko? Suka ce za su zo su kashe shi. Idan suka kashe shi, duk abin da ake yi na rigingimu tsakanin Larabawa da menene menene duka ya tsaya ko?
Eh.
Wannan lokacin manzan Allah ya nemi al'imamu Ali alaihi salam, ya ce mashi ya kwanta a kan shimfiɗan shi, kuma ba tare da wata wata ba. Al'imamu Ali alaihi salam ya zaɓi ya mene? Ya kwanta. Kuma ya kwanta, wanda ya samu kanshi a wannan lokaci ɗin ko cikin hatsari ne yake. Da me yayi wannan sadaukarwan? Ransa. Saboda zai iya rasa me? Zai iya rasa ransa. Da wanda zai bayar da kuɗi ya sadaukarwan kuɗi, da wanda zai sadaukarwar rai, wanne ya fi wani? Shi sa muka ce sadaukarwa hawa hawa ne ko?
Sadaukarwa. Eh.
Kaga Imamu Ali alaihi salam ya fanshi manzan Allah da me? Da ransa. Ya fanshi manzan Allah da ransa, ya shirya duk abin da zai samu da shi ya faru da shi domin manzan Allah ya tsira. Wannan shi ake ce ma sadaukarwa ko?
Eh.
Wa zai kuma ba mu misalin wata sadaukarwa? A tunda ka faɗi, wani ya ba mu kuma misali ko? Sadiq, a ba mu misali. A ba mu misali, Sadiq. Ko baka da misali?
Babu, bana da.
Baka da shi? To a ba Ali. Wani sadaukarwa ka sani? Wani sadaukarwa aka yi ko al'imamu Ali alaihi salam ko wasu daga cikin Ahlul Baiti suka yi? Ba sani ba? Ko amince? Amince? Wata rana mun taɓa maganan cewa ɗaya daga cikin, ko kuma mu ce ɗaya ko wasu daga cikin, ko biyu daga cikin 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, al'imamu Hassan da Imamu Hussein, sun kasance ba su da lafiya ko?
Eh.
Da ba su da lafiya kwana da kwanaki, suka zo suka yi wani abu da ake ce ma bakance. Mun san bakance? Shi ne ka ce, Allah, kaga ina da bukatan kaza, ina roƙon ka bani wannan abun kaza, idan ka bani abu kaza ni kuma na yi alƙawarin zan yi kaza mai kyau ko? Ko ka ce zan ba da sadakan kuɗi kaza, ko ka ce zan yi azumi kaza ko? Muka ce wata rana al'imamul Hassan da al'imamul Husaini ba su da lafiya, Sai Sayyida Zahara da Imamu Ali alaihi salam suka yi irin wannan, suka ce ya Ubangiji, idan ka ba wa'innan 'ya'yan namu lafiya za mu yi azumi kwana 3 a jere, ko? Suka yi azumin nan, ranar farko za su sha ruwa, suka yi girki mai kyau mai daɗi. An yi azumi za a sha ruwa. Ya muke ji in muka yi azumi za mu sha ruwa, muka ga abinci? Ya Sadiq yake yi? Ya ana sauri sosai ko? Jiki na rawa kila ma ko? Haka ne? Yau to irin haka ba, sun yi azumi za su sha ruwa, kawai sai ga mai bara ya zo. Miskini ya zo ya ce, ya ku iyalan gidan manzon Allah, ina buƙatan, ina jin yunwa kwana da kwanaki ban ci abinci ba, kaza da kaza da kaza. Suka ɗauki wannan abincin suka bashi, suka sha ruwa, kawai aka ci gaba da azumi. Gobe aka ƙara ɗora azumi kwana 3, duk in suka zo su sha ruwa sai wani ya zo ya ce abu. Wannan sadaukarwa ne ko ba sadaukarwa ba? Sadaukarwa ne, amma Sadiq ya mance. Ko baka taɓa jin wannan ba? Na taɓa ji amma ya mance. To wannan shi ake ce ma sadaukarwa. Kana son abu amma ka ba wani da shi ma yake da buƙata, shi ake ce ma sadaukarwa. To wannan wanda ya yi wannan abun shine mahaifi ga wane? Ga Al-Abbas alaihi salam. Don haka abin mamaki ne ya zamo ya koyi irin wannan?
A'a.
Ba shi bane. Shi ma kamar yanda mahaifinsa ya yi wannan ga manzon Allah, shi ma ya sadaukar da ransa ga wane? Ga wane?
Ga Imam
Ga ɗan uwansa al-Imam al-Husaini alaihi salam. Yanda ya zamo mahaifin shi yayi, shi ma menene? Kwabo da kwabo shi ma haka yi. Ya sadaukar da ransa ga wane?
Ga Imam
Al-Imam al-Husaini alaihi salam. To ɗaya daga cikin abubuwan da muke da buƙatar mu koya na daga darasi shine ya zamo mana ƙoƙari ko yaya mu kwaikwaye su a wurin sadaukarwa. Wani abin lokacin ka ne zaka sadaukar. Lokaci na da amfani ko bai da fa'ida?
Ina da amfani.
Mai matuƙar muhimmanci ne. Ya kuɗi da lokaci wanne ya fi muhimmanci?
Lokaci.
Lokaci me yasa?
Muna so mu yi aiki kuma ba mu da lokaci, dole mu je wani guri irin makaranta. Dole mu zama muna da lokaci mai aikinmu.
Yawwa, dole a cikin lokacin ne za mu yi ko?
Eh.
Har kuɗin ma da ake nema a ina ne?
A lokaci.
A lokaci. In ba lokaci ya za ka samu ka nemi kuɗin ma? Ko?
Eh.
Ilimi ma haka ko? Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ilimi, kuɗi da duk abin da kai yake da kima shi ma a cikin lokaci ne. Don haka ne lokaci yake da matukan abu. To za ka iya zamowa ka sadaukar da lokacinka, zai iya zamowa da dukiyanka ne, kuɗin da kake da shi za ka sadaukar, zai iya zamowa ilimin da kake da shi ne shi ma za ka ba wasu ko?
Eh.
To sadaukarwa yana nan nau'i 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 nau'i. Don haka ɗaya daga cikin siffofi na sahabban al-Imam al-Husaini alaihi salam shine sun sadaukar da rayuwansu da rayukansu ga wane? Ga imamin zamaninsu da addininsu. Haka ne?
Eh.
To wannan ɗaya ne daga cikin siffofi masu kyawu wa'inda suke da shi. Saboda wani lokaci idan ana yaƙi, ko mun san ana yin yaƙi, ko mun san yaƙi? Ana yin yaƙi. Wani lokaci idan ana yaƙi ka tabbatar da cewa ba ka da tabbaci, za ka iya zuwa 50% za ka iya dawowa, 50% za a iya kashe ka ko? Duk wanda ya je yaƙi ai da ɗayan biyu ke tafiya ko? Ko dai ya dawo ko kuma a kashe shi. Haka ne? To amma fa su sahabban al-Imam al-Husaini alaihi salam qat'an a wannan daren da wannan lokacin da har yake ce musu su tafi, za su iya bin dare su tafi, suka ce ba za su tafi ba. Ko? Suka ce ba za su iya yin haka ba ko? Ko ba haka ba? Wannan lokacin ai sun tabbatar da cewa ba za su iya, zai yi wuya su rayu ko? Su 100% sun sani, amma tare da haka kuma mene suka sadaukar da rayukansu, suka baya al-Imam al-Husaini, suka kara addini da shi ko? Da haka a cikin rayuwarmu muna da buƙatar mu ma mene mu zamo masu sadaukarwa da ɗan abin da muke da shi gwargwadon yadda za mu iya ko? Saboda imani imani ne ko, kamar yadda muka ce, kila abin da wani zai iya yi ni ba zan yi ba, ko kuma ni abin da zan iya yi wani ba zai yi ba ko? So amma abin da ya fi kamata shine a cikin rayuwar waɗannan mutane ɗin muna da buƙatar mu zamo masu sadaukarwa kamar yadda suka zamo, ko yaya mu kwaikwaye su ko?
Eh.
Idan ba za mu iya yin kaman su ba, amma mu yi mene?
Mu kwaikwaye su. Yana da wahala ƙila mun ji wuya mun samu kuɗi, inda kuɗi shine yafi wahalan wani lokaci ka bayar ko?
Eh.
Ya fi ɗan wahala ko? Mun sha wuya ƙila mun samu kuɗi, mu ga wani ya zo yana da buƙata. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Mu ji cewa bari mu ciro mu bashi, za mu ce kai, ni ma fa ƙila ba wanda zai bani, ko kuma gobe in wannan ya ƙare ya ko?
Eh.
Kamar yadda shaiɗan ke yi ma mutane abin nan ɗin talauci ko? Kullum yana ce musu in ka bada kuɗin nan talaucewa za ka yi, gobe ba mai baka, kai kaza da kaza ko? Ya ta maka abin nan. To kana buƙatan sadaukarwa, muna da buƙatan sadaukarwa a rayuwarmu da abin da muka mallaka, abin da kuma muka fi so ko?
Eh.
Sai mu sadaukar, wannan shine zai sanya ya zamo Allah ya bamu mu ma abin da muke da buƙata. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin sifofi da suka yi shahara da shi, wanda muna da buƙatan mu kwaikwaye shi a rayuwarmu. In muka kwaikwaye shi zai warware wasu matsaloli da yawa, kuma zai sanya mu rabauta a ranar gobe kiyama. A ƙarshe za mu yi tambaya guda ɗaya kawai, shine cewa akan me muka yi magana ne?
Muna magana akan
Wace sifa ne muka yi magana na ƙarshe?
Na ƙarshe.
Eh, siffa ta ƙarshe da muka yi magana a kai wanda sahabban al-Imam Hussein suke da shi.
Sadaukar.
Muka kawo misalsalai kuma a cikin tarihin magabatansu ko?
Na ɗaya sadarkarwa ne. Sai kuma
Sadaukarwa saboda Allah ko?
Eh, sai kuma na biyun a magana akan Abul Fadl Abbas.
Yawwa, muka ce yana da wannan siffa ɗin na sadaukarwa. Muka ce kuma ba shi kaɗai ba, dukkanin sahabban al-Imam Hussein alaihi salam sun sadaukar da rayuwansu, wanda shine mafi tsada ko?
Eh.
Rayuwar mutum shine mafi tsadan abin da yake da shi ko?
Eh.
Ko mutum bai da rai zai iya wani abu?
Ba zai iya ba.
Shine mafi tsadan abu kenan a rayuwa. Don haka wannan sadaukarwan ɗin sun yi sadaukarwa ƙololuwa a cikin sadaukarwa ko? Ko ba haka ba? Wanda ya ɗan bada kuɗi, sadaukarwan shi kaɗan ne kila ko?
Eh.
Amma wanda ya bada ran shi, sadaukarwan shi ya yake?
Ƙololuwa.
Ƙololuwa ne a sadaukarwa, wanda sai mai imani. Kaga yana ƙara tabbatar da cewa mutum ne mai mene? Mai imanin nan da al-Imam Sadiq ya gaya mana cewa sifan shi yana da ƙarfin imani. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai shiri na gaba sai ya zama mun ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, a nan za mu dasa aya. Muna roƙon Allah ya sanya mu zamto masu amfani da abin da muka ji domin rabautan mu a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin da nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.